Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar kashi na 40. Washe garin ranar bikin da za a yi a makarantar su Amna, da wurin muka shirya saboda su ba sa yin African time irin namu na 'yan arewa. Sosai na yi kwalliya da doguwar rigar lace baki mai golden ɗin zare. Na yafa mayafi na a kafaɗa, na saka coge. Ni da kaina na yaba kwalliyata don na fito cas da ni. Da muka fito za mu tafi, anti sai tsokana ta take, wai ta ga alamar fa zawarcin nan mai lasisi nake zubawa. To da dai a hankali kar na sa maza su ringa karo a hanya a garin kallo na. Bashir ne ya tafi da yara mazan a motarsa, har da Amira suka tafi. Daman ba mu haɗu ba a bikin, a bakin Amna na da cewar da Amira aka tafi. Na yi murmushi kawai a raina ni kaɗai, na san tsiyar da zan kulla mata tunda ni dai ban gayyace ta ba ai. A mota ta muka tafi tare da anti da 'yan matan, har da sabuwar 'yata da ta sha kwalliya, don tun dare na gyara musu gashin kansu ita da Farida. Sun yi kyau sosai cikin rigar jiya kamar wasu ya da kanwa. Haka muka rankaya muka tafi. Sanda muka isa lokacin an fara shiga ɗakin taron. Sallama Amna ta mana ta wuce gurin 'yan ajin su, ni kuwa na tsaya ɗauko gate pass ɗin dan suna motata tun ranar da aka kai mana, ban cire su ba. Na san su Bashir ma ba su shiga ba tunda dole su jira pass ɗin shiga. Murmushi ne sanda na fito da su na ƙirga, guda 10 ne cif. Daman guda huɗu suka bawa kowane ɗalibi, idan kana son ƙari sai ka siya. Don haka na ƙara guda shida, ya zama teburi ɗaya muka kama kenan, ni da yara na banda Amna mu bakwai, sai anti ta takwas, ga Bashir tara, ragowar ɗaya kuma daman na siya ne kawai don teburin mai 10 ne. To yanzu ga sabuwar yar da na yi, shikenan mun cike shi. Haka kawai na ji dariya ta kama ni sanda na hango Amira yadda ta ci uwar kwalliya, kai ka rantse wata dinar auren ƙawarta za ta tafi. Sai wani karairaya take yi a gefen Bashir, hannunta cikin nasa. Wani ikon Allah sai ban ji komai a raina ba illa ma dariya da ta bani kawai, dan a yadda take abin kana gani ka san irin da gayyar nan take yi dan ta ɓata mana rai, bata san ko a kwalar rigata ba. Mijinta ne ma da na ɗauka na ɗora su a raina, a yanzu na sauke ni ma na huta. Sai da na ƙara gyara fuska ta tsaf kafin na kulle motar na fito. Ina gyara zaman gyale na a kafaɗa, cikin takun yauƙi da yanga na ƙarasa inda su Bashir suke. Ina jin yadda idanuwan mutane yayi min ca a raina, na shiga karanta a'udhu bi kalmatillahi tammat min kulli shaytanin wa hammat wa min kulli ainin lamat. Saboda mugun ido haka na ƙarasa inda suke, kallo ɗaya na yi wa Bashir da ya watso mana idanuwan nasa da suka fara runewa da ɓacin rai. Nan take na ɗauke kaina ina murmushin mugunta. A setinsa na tsaya, fuska ta ɗauke da murmushi, na gaishe shi. Bai amsa ba sai matsawa da yayi bayan ya saki hannun Amira da tunda ta gani ta shaƙa ta yi fam, sai wani harare-harare take yi, kuma ba zai wuce tsabar hasada da bakin cikin ganina da ta yi sake yi ba. A daidai kunne na ya tsaya, idan sa akan fuska ta, ya ce, "Me kike yi haka Ma'u? Baki kalli kanki a madubi da zaki fito ba ne a cikin wannan kwalliyar? Ji fa yadda maza suke kallon ki. Dan Allah, dan Allah ki koma. Na san ba za ki rasa hijab ko da a bayan mota ba, ki saka." Wata siririyar dariya na yi kafin na yi ƙasa nima da muryata yadda shi kaɗai zai ji abin da na faɗa masa, na ce, "Ai daman saboda mazan su kalle ni na yi, ko ka manta a kasuwa nake yanzu ne?" Ina faɗar haka na janye daga kusa da shi, ina ji yana kiran sunana amma na yi kamar ma ban ji ba. Katunan hannuna na fara bawa yaran da akwai table number, don haka suka yi gaba. Na miƙa wa anti nata, na miƙa wa Bashir ɗaya, sannan na juya ina cewa anti, "Mu je to, baban Ali sai ka shigo ko?" Na yi gaba abuna dan ban nuna na san da wanzuwar wata halitta ma a kusa da shi ba. Hannuna ya riko da sauri, na waiwaya na watsa masa wani mugun kallo da ni kaina ban san na iya shi ba. Sai saurin saki na yana cewa, "Yi haƙuri, amma dan Allah ki je ki. Kar ka sake yi min haka da mutunci na ka zo kana wani kama ni a gaban mutane, bana so. Sannan baka da hurumin da zaka gaya min abin da zan yi yanzu ko wanda zan bari, ka gane?" Na faɗa ina ƙara ɗaura fuskata. Ina kallo ya haɗiye wani abu muƙut kafin ya maraice fuska ya sake cewa, "Na ce ki yi haƙuri ai. Na ga kati ɗaya kika bani, ina na Amira?" Juyawa na yi na kalli Amiran da ya ce sai numfarfashi take kamar wadda za ta haihu. Na mai da idanuwa na kansa na ce masa, "Ni iya waɗanda aka gayyata kenan. Ba ma buƙatar ƙarin gayyar soɗi." Ina gama faɗa na bayan anti da ta daɗe tana da yin gaba dama. Ban san yadda suka ƙare ba, mun fi kusan minti 15 da shiga kafin na hango su sun shigo. Amira na bayansa, fuskar nan kamar ka tsira mata tsinke ta fashe tsabar yadda ta kumbura. A can kujerun yan regular na ga ya sama mata seat ta zauna. Ya dan duka da alama magana yake gaya mata kafin a fusace na ga ya taho inda muke zaune. Na zata masifa zai zo yayi, na ƙara tamke fuska ta tsaf, sai na ga yana zuwa ya ja kujerar da ta yi saura ya zauna, ya gaida anti ta amsa masa sama sama. Ni dai na mayar da hankali kan rawar da suke yi da aka yi, ina jin yadda idon Bashir yake kaina amma na ki kallon ɓarin da yake. Wayata da ke ajiye akan teburin ce ta ɗauki ƙara, yadda ka san shi aka kira ya wayar da kallo. Na kai hannuwana na ɗauka. Yusuf ne da na yi wa saving da abban takwara, saboda ƙarar kiɗan bana jin sa, don haka na tashi na yi ta can bayan gurin inda kujerun su Amira yake.
Ta kusa da ita na wuce, ina giftawa na ji ta saki tsaki, ban kula ta ba na wuce ina amsa wayata. Gaya min yayi yana waje, na ce ya jira ni ga nan zuwa, na sake zuwa na wuce ta. Dan bani da lokacin da zan tsaya ina kula wannan yarinyar, sai da na koma seat ina, jakata na buɗe na ciro ragowar kati ɗaya. Dan Ma'u Jafar ne ɗaga ta da yake ta sangarta ta langwabe a jikinsa yadda ka san wata 'yar yaye, don haka ba su karɓi katin ta ba. Muna shiga ya bani na saka a jaka, ina kallon yadda Bashir ya bi ni da kallo. Ganin na ciro wani katin daga jaka sai na juya na cewa anti ina zuwa, na wuce ta saitin Bashir ya shaƙi ƙamshin da nake yi kafin ya aje numfashi na wuce shi. Ina juya mazaunan da Allah ya hore min, shi kuwa ya bi ni da kallo da baki a saki har na kulewa ganin sa. A ƙofar garin na ci karo da Yusuf wani da ya na ci karo da Yusuf wani dace da aka samu, shaddar jikinsa yadda ka san tare muka siya da kayan jikina sun yi bala'in dacewa. Cikin mutuntaka muka gaisa da wani da na gansu tare, babban mutum ne sosai, wai shi ma sanata ne, akwai yaransa biyu a yan graduation din. Ba ma karɓi katunan mu ba, muka shiga tare da Yusuf din kai tsaye teburin da muke zaune na wuce gaba, yana bi na a baya. Bashir tun da ya ga Asma'u a gurin gaba ɗaya ya sake komai ya sake kwance masa. Kwalliyarta ta yi bala'in tafiya da imaninsa, ga wani kishinta da ya taso masa ganin yadda maza suke tabinta da kallo. Tana bashi katin nan ta juya, haka ya raka ta da idanuwa, gani yake yi kamar ƙara mata ƙuruciya aka yi. Duran jikinta ya sake fitowa, yana can aikin kallon ta, tsakin da Amira ta ja ne ya dawo da shi hayyacinta, sai ya kalle ta tana take cewa yanzu kana kallo fa ta tafi bayan ka ji abin da ta ce, wato ni ce ma gayye so ko kuma kayi shiru baka ce mata komai ba. To so kike yi na kama ta da kokowa na ce sai ta baki ko kuwa me zan yi? Daman ai ba gayyatar ki aka yi ba, ba gayyar so din kika zo ba ne ba. Kin ga ki kama kanki wallahi, kar ki sake ki ce zaki yi min shirme a gurin nan, zan bata miki rai. Bashir ya faɗa cikin bacin rai. Wallahi da a Gombe ne ma tafiyarsa zai iya barta idan ya so ta koma gida, dan dai kawai nan bata san hanya ba ne ba. Amira da ta shaka iya wuya da kyar ta danna bacin ranta ta ce to yanzu a waje zaka bar ni ka shiga ciki kenan, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Sai ki koma mota ki zauna, dan dai ni ban san a inda zan samo miki kati ba, kuma nan ba irin taron da kika saba zuwa ba ne ba, ko ba a gayyace ku ba ku shiga. Su komai a tsare suke yin sa, Bashir ya faɗa yana hararta. Sai kawai ta saka masa kuka tana cewa da ka san wulakanci zaka min idan na zo tun a gida sai ka ce ba za ka da ni ba, amma yanzu ka ce na tafi mota bayan ga katina can a hannunta har da wasu daban ta gayyato, sai ni ce ba za a bani ba. Tsaki Bashir yayi ganin tana neman tara masa jama'a dan har an fara kallon su, ya ce mata yana zuwa ya tafi gurin security din bakin gate din. Sai da ya ci wuya da ƙyar ya samo mata wata regular card, shi kansa 10,000 aka siyar masa. Da ya bata, a maimakon ta gode sai ta hau sabon korafi wai ba irin nasu ba ne ba, dan ko a kala katin ya bambanta. Banza ya mata suka shiga ya raka ta kujerarta, sai raba idanuwa take ganin jama'a kala kala. Yanzu da wannan shagalin za a mata bukulin zuwa tab, Allah ya kai mu na Aliyu, wannan ai dan mijinta ne, ita ma dole tana teburin gaba tunda yanzu an ce mata gayyar so ce. Haka za ta zauna wani mugun kishi ga kyashi da hasadar Ma'u suna ta dukanta, duk abin da ta gani a jikinta ji take yi dama a ce ita ce. Simple lace mai azabar kyau ga zobuna da awarwaron gwal su ma kira mara hayaniya suka ƙara fito da kwalliyar tata sosai. Ƙarin baƙin cikinta yadda Bashir ya kasa daina kallon Ma'un. Da ba dan ba sai ta ce su tafi kawai, amma ina sai ta ga kwal'uwar daka, sannan idan sun koma gida sa yi uwar abin da za a yi. Bashir kuwa kwarewa yi da ruwan da yake sha a daidai sanda Ma'ud da Yusuf suka ratso ɗakin taron kamar wasu shaƙiƙan masoya, fuskokin su ɗauke da murmushi. Ba Bashir kaɗai ba, da yawan mutane sai da suka bi su da kallo, haka suka ƙarasa teburin. Yusuf ya ɗaga Ma'u ƙarama da ta fasa ihun murnar ganinsa ya zauna a gurin suna fuskantar juna da Bashir. Fuska a sake ya miƙa wa Bashir da yayi suman zaune hannu, duk da can ƙasan zuciyarsa ba zai yi ƙarya ba, daurewa kawai yayi, amma sosai yake adawa da Bashir ɗin da ya raba shi da macen da yake so sama da kowace mace a rayuwarsa. Ya wargaza masa mafarkin shimfiɗa rayuwar aure mai cike da aminci da ƙauna, ƙarshe ya bar shi da gantalewa da zama da macen bata ɗauki aure a bakin komai ba. Malam Bashir kuwa bin hannun Yusuf yayi da ke ɗaure da wani shegen agogon diamond a tsintsiyar hannunsa. Kai shi komai nasa ma abin kallo ne. Tukukin bakin ciki da kishi suka taso suka shige masa wuya, kawai ya mayar da kai gefe ba tare da ya karɓi musabahar ba. Ko a jikin Yusuf ya hamai da hannun gurin sa Aliyu, duk suka gaisa yana tambayar su sunayen su. Dan ko shine Bashir din akan mace kamar Ma'u zai yi abin da ya fi haka, shi ya ma ga ƙoƙarin sa da ya zauna teburi ɗaya da shi. Gaisuwa mai kyau suka yi da Anta Halima, nan da nan suka shiga hira kamar sun san juna, dan shi ma akwai faran-faran da mutane, halinsa ya zo ɗaya da ita. Duk da Duk da ita da gayyata ƙara sakewa suke yi suke hirarsu saboda ta turawa Bashir takaici, sai gashi kuwa hirar ta ɓarke tsakanin Yusuf da sauran yaran Ma'u. Ƙarama na ta ƙara maimaita masa sunayensu sai dariya suke mata dan bata iya faɗa ba ma. Ya kalli Asma'u ya ce, gaskiya kin iya biɗa. Kin iya biɗar yara, ki ga yadda yarinyar nan ta sake lokaci ɗaya, anya ba zan bar miki ita ba kuwa? Ai ba ma yara kaɗai ba, har manyan ma ta iya tafiya da su in faɗa maka. Kowace hanya mai sauƙi ne ma take iya tafiyar da kowa, ka bar mana ita kawai mun samu ƙarin ƴa, anti ta faɗa tana dariya ta gefe kuma tana hararar Bashir da ya kumbura dan har ya fi Amira kumbura a yanzu. Shigowar 'yan graduation ce ta dakatar da su daga hirar, nan da nan aka shiga buƙatar gabatar da abin da ake yi. An raba musu kyaututtuka sosai. Amna ta samu lambobin yabo da ita ta lashe gasar best student a shekarar. Aka kira iyayenta, Ma'una miƙewa, Bashir shi ma ya tashi. Daga kan step ta hango Amna na tsalle tana nuna mata bayanta tana waiwayawa, sai ganin Alhaji Karamu ta yi tare da matarsa ta biyu da ɗaya daga cikin yaransa Abdullahi da suke cewa Baffa. A tsakiyar mu ni da Bashir Amna ta tsaya aka yi mana hoto, sai wani washe baki yake shi ala dole ga baban Amna. Ganin Alhaji Karami da yaya Muhsin da shi ma ba mu san da zuwansa ba sun ƙaraso gurin, sai Bashir ya dan matsa yana shafa kai, amma Alhaji Karami sai ya mayar da shi gefen Amna, su kuma suka tsaya daga gefe da gefen mu aka sake ɗaukar hoto. Haka sauran yaran duka suka shiga aka yi ta hotuna har da su anti. Hoto ɗaya muka ɗauka tare da su Yusuf, ya mana sallama ya tafi saboda kiransa da ake ta yi. Amira tana daga can ƙarshe tana hango mu baƙin ciki kamar ta yi bunga-bunga, dan security ne ma suka tare hanya saboda kar su 'yan regular su shiga wajen. Har kwalla sai da ta yi saboda baƙin ciki. Tana gani muka gama hotunan mu cikin farin ciki muka sako, kowa ya kama mazauninsa kafin taro ya koma na ciye-ciye da maƙulashe. Abubuwa dai ga su nan burjik, sai wanda kake so aka ringa ajiyewa. Ita kanta Amira ba ƙaramar gara aka ajiye mata ba, amma saboda kalata idan tana kan teburin su Bashir, har sai da ta kasa daurewa ta zaro wayarta ta rubuta masa text ta ce, "Yayi, na ga abincin ku ba irin namu ba ne ba, ka rage min zan ci ne ma." "Ai sai ki ci idan ke mai ya ce ko kuma daga yunwa kika fito," Bashir da ransa yayi bala'in ɓaci ya mayar mata da amsa. Tsabar haushi gaba ɗaya ma ta kasa saka abincin a bakinta, ta ji ya fita da karanta. Ya ringa zabga tsaki shi ma jin abincin ya fice da karansa. Su dai yan gurin ba wanda ya kula shi, abincin su suke ci hankalin su kwance. Ƙarfe 12 taro ya tashi bayan abincin da aka ci, ciki har da wani take away aka sake bin su da shi. Su Mauna tsaye aka kai mata nasu, ta buɗe boot aka zuba. Anti ta kama baki tana cewa, duk wannan abincin da muka ci a ciki ƙara raba wani suke yi, lallai sai a gaishe su. Yo ba dole wannan uban kuɗaɗe da suka caji iyaye ba, banda contribution da suka samu daga sauran mutane, ai dole kiga sun yi bushasha. Shiru ne lokacin da na hango Amira tana cacar baki da ɗaya daga cikin masu rabon abincin, da alama hana ta yi, sai na nuna wa anti gurin yadda ka san da Bashir nake, shi ma ya bi ta da kallo. A tsawace ya kira sunanta, sai ga ta taho gurin tana kunkuni. Haka kawai ai komai sai an nuna bambanci bayan duk abu ɗaya muka zo kuma. Mu dai gaba ɗayan mu sai muka ɗauke kawunan mu gefe muka yi dariya. Zuciyata cike da dariya. Allah ya sawwaka, wasu dai da shegen kwaɗayi suke. Ƙarasowar Alhaji Ƙarami ya Muslim ta sa na ƙara faɗaɗa murmushi na. Gashi mu ba mu zo da mota ba, taxi muka hawo daga airport. Yanzu kuma ina so na leƙa gurin Olabode na yi masa ta'aziyar matarsa kafin dare mu wuce. Na san ke ma ba za ki je ba ko Asma'u? Ya Musin ya faɗa yana kallo na. Sai da na kama baki kafin na ce, wallahi yaya na manta. Ba ma wannan ba, gidan ne ba zan iya kai kaina ni kaɗai ba, shi yasa. Amma yanzu sai ka kwatanta mini, zan samu lokaci na je, kar ya ce sai da ka zo muka je tare. Mota ta ya karɓa, shi da Alhaji Karami suka shiga suka tafi, dan shi ma akwai inda zai je. Bashir ma tuni ya kwashi yaransa da amaryarsa da take ta faman zumbure zumburan hana ta karɓar take away da yayi. Ya rage saura ni da anti, sai anti Hadiza amaryar yaya da za mu wuce gidana tare da ita kafin su dawo da su Amna. Wuri muka samu muka zauna muna ci gaba da hira, dan Amna har sannan tana can suna hotuna da ƙawayenta. Yusuf ne ya taho guri na yana cewa, "Au, ba ku tafi ba dama Ma'u? Ina sauran yaran da su Alhaji Tukur din?" Sun wuce gida, Alhaji Karamu kuma sun fita da ya Muhsin. Mu ma Amna muke jira mu tafi, ka ganta nan ma zuwa, na faɗa ina miƙewa tsaye. Wayata na zaro ina cewa, bari na kira mana mota mu ma mu wuce. To a'a, bari na sauke kuma na ni ma na je mun gaisa da family college, na je mun gaisa da family ɗina ne na ɗazun da kuka ganni tare, Yusuf ya faɗa. Sai muka bi shi gaba ɗaya zuwa gurin wata arniyar mota. Duk suka shiga baya har da su Amna, akan dole ni ma na shiga gaba muka kama hanyar gida. Muna tafe Yusuf da sa'anta suna ta hira, amma na kasa saka musu baki saboda duk sai nake ji na a takura, ko dan yadda duk sanda zan dago ido sai na ga kallo na yake yi, har tsoro na fara ji kar mu je ya zubar da mu. A haka dai har muka karasa gida lafiya.
Tun daga nesa na hango Bashir a zaune akan motarsa, ya zuba wa hanyar shigowa layin namu idanuwa kamar mai jiran wani abu. Kamar da gayya ma na ga Yusuf ya faka motar, ta yi wata ƙara da take nuna lafiyar injinta kafin ya fusge ta ya cake a ƙofar gidana. Muna tsayawa wayata ta silale ƙasa, don haka na duka ina neman ta kafin na gano ta har sa'anta sun fice daga motar. Ya rage daga ni sai shi a ciki. Murfin motar na kama da niyyar buɗewa ina cewa, "Mun gode, zaka dawo anjima tare da siyaye ne ɗaukar takwara?" Shiru yayi min, sai ma gyara zamansa da ya juyo gaba ɗaya yana jifa na da wani irin sanyayyen kallo da ya saka ni jin tsikar jikina sun fara tashi. Ba shiri na sauke kaina ƙasa ina ci gaba da kiciniya da ƙofa, amma ta ƙi buɗuwa. Kin yi kyau sosai Asmi, amma kamata yayi a ce kwalliyar nan idona ne kaɗai zai ganta. Kuma ni kaɗai zan shaƙi wannan ni'imtaccen ƙamshin naki. Ba zan gaji da kallon ki ba, ba zan kuma gaji da yi wa Ubangijin da ya halicce ki tasbihi ba Asmi. Dan yayi miki siffar da a kallo kaɗan take iya sanyaya zuciyar wanda ya tozali da ke. Ina ma zan iya ci gaba da kallon ki har ƙarshen rayuwata, na san ba zan taɓa iya gajiyawa ba. Jikina ne ya ɗauki rawa saboda yadda kalaman Yusuf suka shige ni. Ƙara damƙe wayata da jakar hannuwana ne yadda ka san wata mara gaskiya na ce, "Ka buɗe mini ƙofar na fita." Kaga kaga mijinki yana kallon mu ko?" Ya faɗa yana gyara zamansa kafin yayi wata siririyar dariya ya ci gaba da cewa, "Idan na samu dama anjima zan dawo, idan kuma ban zo ba maybe Monday na zo na ɗauki Ma'un. Za dai mu yi waya kawai." Yana gama faɗa ya sunkuyo ta ɓarin da nake. Ba shiri na ɗauke numfashi na kuwa ya kwashe da wata dariya, ya danna wani abu a cikin motar yana cewa, "Ke kika kulle kanki, buɗe miki zan yi, amma jiya daga baki ɗaya kika ɗauke wuta kamar mara jini." Ni dai ban kula shi ba, na kwashi kafata na yi waje. Ina direwa kuwa da sauri na yi baya na jingina da motar, ganin Bashir a gabana yana numfarfashi kamar mai cutar asma. Yana shirin buɗe baki na gewaye shi na wuce ina haɗa hanya, don fa har sannan jikina rawa yake yi. Daga bakin ƙofa na tsaya ina daidaita nutsuwata. Sai na waiwaya na kalli inda na bar Bashir a tsaye, na hango Yusuf ya sauke gilas ɗin window, da alama magana suke yi. Sai da na ja iska na fesar kafin na tura ƙofar na shige, dan a buɗe suka barta. Bashir har suka isa gida Amira na ta zuba masa mita da ƙorafin an mata wulaƙanci, amma ta fi ki mutu baka bai ce mata. Gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa suna kan Ma'u da ya baro a can. Yana tsayar da mota a ƙofar gidan ya waiwaya yana ce mata, "Ki ɗauki nawa a boot, gashi can ki ci." "Shikenan dai ko?" "Ai ba shikenan ba, bayan ma duk laifinka ne. Da ka nuna ina da daraja da kima a matsayina na matarka, ai komai ni ma zuwa za a yi ana girmama ni a yi min, amma fa ji irin wulakancin da aka yi min, ka kama ka kai ni can ƙarshen bango kamar wata mara galihu, ko hoto baka ce na zo a yi da ni ba. Sai ka kin ga fita ki wuce gida, sauri nake yi, ni akwai inda zan je," ya faɗa a hankali can ƙasan zuciyarsa yana ƙoƙarin danna fushi da ɓacin ran da suke taso masa. Ya ga alamar ita fa bata gajiya da tashin hankali, shi kuma a yanayin da yake ciki yanzu nutsuwa yake da buƙata, ba wai ƙarin wata damuwa ba. Fitar da ta yi haka dan ya sauke ajiyar zuciya ta fita, ita kuma tana masa ƙunƙuni sai da ya ja motar yayi gaba. Ni yayi ya koma ya ɗauko su Ma'u tun da ya ga ta bayar da motar ta, amma sai yayi tunanin tazarar gurin kafin ya iso kila sun samu abin hawa sun taho gida. Yusuf da ya faɗo masa a rai kar da ya zama shine zai dawo da su. Nan da nan kuwa ya ji kansa na neman yi masa ciwo, sai kuma ya tuna da ai tunda suna cikin hall ɗin Yusuf ya tafi bai tsaya an tashi ba. Wannan tunanin ya ɗan dakatar masa da tunanin da ya bata masa rai, ya kuma kwantar masa da hankali. Don haka ya yanke shawarar ya nemi guri ya tsaya daga farkon layin ta yadda zai ga duk motar da za ta shigo ciki, dan idan ya koma ƙofar gidansa wacce jarababbiyar yarinyar sai ta dagula masa lissafi har ma umma ta wuce bai sani ba. Yana zaune a gurin kusan awa guda motar Yusuf ta danno kai. Motar ya bi da kallo ya tabbatar bata cikin kwatas ɗin nasu, sai dai idan wasu ne baki suka yi. Sai da suka matso kusa da shi ya hango Ma'u zaune a gaban motar. Yanda suka saje ita da Bashir ɗin sai ka rantse da Allah wasu mata da miji ne, saboda aure sabon aure ne suka yi anko, sabon aure suka yi anko za su je unguwa. Ga wani kallo mai nuna so da ya ga Yusuf ɗin yana yi wa Ma'u, ita kuma ta sunkuyar da kai tana murmushi. Wani yim yim ya ringa ji a cikin kansa lokaci ɗaya kamar an tsikara masa abu a kirjinsa, har sai da ya dafa saitin zuciyarsa yana sakin numfarfashi a jere a jere. Ya tabbatar idan ya miƙe a sannan to kuwa sai ya faɗi idan bai yi wasa ba ya haɗu da paralyze. Abin da ya dakatar da shi kenan, ya zauna yana kokawa da nutsuwarsa. Gashi ya kasa daina kallon motar har ta tsaya mutanen ciki suka fito. Duk daban da Ma'u, abin da ya ƙara masa hauhawar jini kenan. Haka ya dafa motar ya sako yana jin jiri na kwasarsa, amma ya daure. Sai da ya kwashi kusan mintuna 5 a tsaye kafin ya iya ɗaga kafarsa ya fara tafiya yana rangaji. Duk takun da yake yi kusantar motar da yake yi ji yake yi kamar ana soka masa wuƙa a maƙoshi ne idan ya tuna Ma'u ce a ciki tare da wani ƙato. Bai san me yake gaya mata ba.
Ji ya ringa yi kamar ya ɗebi duwatsu tun daga nesa ya yi ta rotsawa gilashin motar har sai sun ragargaje, amma ba zai yiwu ba dan ya san irin su ba ƙaramin duka za su ji ba a ce sun balle. Haka ya ƙarasa gurin, zuciyarsa kamar za ta fashe, ya kai hannu zai ƙwanƙwasa, Ma'u ta buɗe ƙofar. Gabansa ya yanke ya faɗi ganin irin yanayin da ta fito, yanayi ne irin wanda take shiga lokacin da take cikin maye da shauƙin soyayya. Buɗe baki yayi zai yi magana, ta raɓe shi ta wuce. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya kasu gida biyu, ita zai bi ko kuwa tsayawa zai ya fara cin uban wannan mai bibiyar matar tasa tukunna. Maganar da Yusuf ya yi ce ta sa shi waiwayawa ya kalle shi. Yallaɓai, barka da dare, barka da rana, ashe gaba kai ɗazu ba mu samu mun gaisa ba, ya aiki, ya su madan? Yusuf ya faɗa yana miƙo masa hannu. Fuskarsa ɗauke da wani shegen murmushi kuwa. Kallon hannun da yake bashi yayi, ya sake kallon fuskar tasa mukut, ya haɗiye wani yawo kafin ya buɗe baki da ƙyar ya nuna Yusuf ɗin yana cewa, ka fita daga sabgar matata, idan ba haka ba sai na koya maka hankali ta yanda ko kallon matar wani ba za ka sake yi ba, bare har magana ta haɗa ka da ita. Ko a jikin Yusuf sai ya janye hannuwan nasa da Bashir ya ƙi karɓa, yana murmushi ya ce, yallaɓai, ni kuma me ya haɗa ni da matarka? Ni da ban ma san tare kuke ba sai da za ku tafi na hango ku za ku shiga mota. Ai ni ko kalar fuskar ta ma ban sani ba, bare wata mu'amala ta haɗa ni da ita. Wani banzan kallo Bashir ya watsa masa kafin a harzuƙe ya ce, kar ka raina mini hankali mana, ni kake cewa baka san matata ba? To bari ka ji, wallahi ko a hanya na sake ganin ka kalli Ma'u sai na yi ƙarar ka, na ɓata maka rai. Ba dai takamar ka siyasa ba, to sai na gaya wa duniya cewa kai manemin matan aure ne, idan ya so sai na ga ta yadda zaka tsira da mutuncin naka. Dariya sosai Yusuf yayi har da dukan sitiyari kafin ya kalli Bashir yana shaka, wanda ya shaka iya shaka, ya nuna shi da yatsa ya ce, o wai akan Asmi kake magana daman? Ai ce min zaka yi tsohuwar matarka sai na fi ganewa ai. To tunda an yi haka yanzu bari na yi amfani da wannan damar na yi maka jajen wautar da ta tafka ta rabuwa da mace kamar Asmi, bayan ka manta akwai irin mu a waje da duk sallah biyar ta duniya da za mu yi a rana sai mun roƙi Allah ya ba mu mace kamar ta. Na gode maka ƙwarai da ka sako min ita a daidai lokacin da nake da tsananin buƙatar ta. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan riƙe Asma'u na bata kulawa da soyayyar da ka gaza bata. Kai amma fa ka tafka asara yallaɓai, sai in ce maka Allah ya mayar da alkhairi. Ko da yake na ga ka samo wata mai faɗa akan abinci a gurin taro ko? Irin matan nan in gaya maka ba a zuwa gurin kunya da su, dan sai sun zubar maka da mutunci, a ringa kallon ka kamar baka iya yi musu komai. Alhalin tsabar rashin godiyar Allah ne kawai. Ka yi haƙuri fa, amma dai dole in gaya maka ka yi wauta, Allah dai ya mayar da alkhairi. Yana gama faɗar haka ya ɗage gilashin motarsa ya yi gaba yana ci gaba da yi wa Bashir dariya. Bashir kuwa tsabar yadda ya tafi wata duniya na wucin gadi bai san sanda Yusuf ya bar wurin ba, sai kugin motarsa da ya je. Ya juya ya kalli motar, ya waiwaya ya kalli gidan Ma'u. Wai ma takamaimai laifin wa zai gani a nan yanzu har Ma'u ta ba wa wani dama ya maye gurbinsa a rayuwarta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yusuf kuwa wato rai fes sunan wata atamfa, haka ya ringa tukin sa yana murmushi shi kadai idan ya tuna yanayin fuskar Bashir sanda yake gaya masa magana tun ranar da ya haɗu da Ma'u da daddare. Yana sauke ta ya kira Alhaji Tukur ya gaya masa yau ya haɗu da Ma'u, babu ɓata lokaci kuma ya sanar masa da zancen mutuwar auren nata, wanda yayi bala'in yi masa daɗi, ya kuma jinjina wa wauta da hauka irin na Bashir, amma da ya tuna cewa Allah shi yake kulla aure ya kuma raba shi a sanda ya so, sai ya gode masa ya kuma tabbatar da Allah ne yake son sa, shi yasa bai sake haɗa shi da ita ba sai a yanzu da take babu iya igiyar kowa a kanta. Yana sane yake nuna mata kamar bai san komai ba, dan ya fi so ita da kanta ta gaya masa bata da aure, a sannan ne zai ɗauko tsohon littafin soyayyarta ya karkaɗe shi ya fara biya mata shafi shafi, dan yayi alƙawarin a wannan karan babu gudu babu ja da baya sai inda ƙarfinsa ya ƙare, amma sai ya mallaki Asma'u kuma insha Allahu rabansa ce. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.